Wanda a Najeriya ake ta cece kuce game da wani taro da wasu daga cikin gwamnonin Arewa suka yi domin tattaunawa da kuma fidda shawarar yadda za a tsamo wa Arewar kitse daga cikin wuta, ta la'akari da abin da ya dame ta na matsalar tsaro. Wannan taron ya jawo cece kuce matuƙa gaya, musamman daga 'yan Najeriya da suke ganin cewar a'a, to yaya matsala a cikin gida ta gagari zaman tattaunawarta a cikin gida, sai an tafi wata uwa duniya, Amurka, bayan kuma kuɗin da aka yi wannan tafiyar la'alla ko bai magance darurar da ake fama ake kuka a kanta ba.
za a tafi waje nemo bakin zaranta kundila gida A ɗan rage wani abu.
Ai sauƙi sauƙi ne ko da kuwa.
Kwarai da gaske, daga hannu ma don gwaman duka.
To kaji.
To ita wannan tafiya, kamar gamu ga wanda muka zarci harkokin diplomasiya, musamman American diplomacy. Wato ni na tsaya na kalli abu da na ga trip din ma da za a yi shi, sai na yi dariya. Na ce gwamnonin nan na Arewa ba su da wanda suke ba su shawara? Ai akwai masu ilimi da yawa a cikinsu. In kuma ma baka da ilimin diplomasiya, kana da alaka da masanan diplomasiya. Kafin kai irin wannan tattakin, nemi experts, nemi ƙwararru.
Su waye experts ɗin, ƙwararrun?
E, ƙwararru zaba a Najeriya tana da kowane irin ƙwararre yanzu, musamman ta fuskar diplomasiya. Duk inda suka je suka ce suna laliban masana diplomasiya a jami'o'in Najeriya, duk muna da ƙwararru waɗanda kuma za mu neme su. Kana ɗauko abin suna ɗora shi kamar mai awon gwal ne a skeli, yana ɗora zai gaya maka nauyin shi da darajarsa. Kuma wannan trip ɗin da suka yi dije zuwa Washington ba da wani cikakken sakamako da zai bashi daman ma sun zauna a cikin gida.
Na kai tsaye ko kuma na mai ɗan dogon zango?
Duka guda biyu, na kai tsaye da mai gajeren zangon da dogon zangon, saboda ai an kira shi Peace Summit. Kuma ina tabbatar miki a labarurrukan da jaridun Najeriya suka buga, waɗansu daga ciki jigajigan waɗanda ya kamata a gana da su ɗin ma daga cikin manya-manyan jami'an Amurka ba su samu gana da su.
Eh?
Ba su samu gana da su ba. Jigajigan waɗanda ya kamata a gana da su ɗin, waɗanda za a tattauna da su.
Waɗanda aka so a gani
waɗanda aka so a gani a can Amurka ɗin.
Ba a gansun ba.
Ba gansun ba, kamar yadda jaridun Najeriya suka buga yau da safe, an bugo a jaridun Najeriya. Kuma abin da ya kamata a tsaya a kalla, duk fada an so duk wannan tafiyar ma da ba su yi ta ba. Dalili guda shine magana ce ta diplomasiya. Ɗaya daga cikin bukatun da yasa ake buɗe ofishin jakadanci a duniya a ko'ina, a diplomatic missions a duniya, shine don a tattauna. Yanzu jakadan Amerika da yake nan Najeriya da jakadan Najeriya da ke Washington, wannan biyan kaɗai ko a matakinsu aka zauna, gwamnonin nan aka zo kai batun tsaro ma da ake gani batu ne da ya shafi gwamnatin kacokan
ta Najeriya.
Ta Najeriya gabaki ɗaya, Nigerian government.
Ito ai watakila su sun kalli abin da ifi musu zafi wanda i shafi yankin, misali yankin arewar gaba ɗaya. Misali in ka kalli jihohin arewa maso yamma, duk jihohin nan guda bakwai kowace da abin da take fama da shi.
To yanzu in aka tsaya aka dubi matsalar, ɗaya daga cikin babban nasarar da za su yi inda abin zai yi ɗin haka, banda da yawa sun jahilci kitimurmura Amerika da sauran ƙasashe na yammacin duniya, duk abin da ya gaza ƙulla yarjejeniya da za su yi da gwamnatin Amurka a matakin gwamnonin Arewa ta a samar da kayan faɗan da idan ana da su wanda za a tunkari matsalolin da ake fuskanta daga abokan gaba. Yanzu duk wace yarjejeniyar arms deal da za da Amerika, ba sa yadda su kulla alaka ko da gwamnati zuwa gwamnati ne sai sun wato shimfiɗa waɗansu sharaɗa on ground, waɗanda kuma complex sharaɗa, sharaɗa ne masu tsauri, masu sarƙaƙƙiya.
Irin wannan yarjejeniyar ana yin ta tsakanin gwamnatin Amurka da gwamnatin jiha misali, ba gwamnati ta tarayya ba?
To shine kuma jahiltar tsarin da aka yi, shi yasa nake so in zo kan wajen. Tunda kuma tsari ne kamar inda nace ya shafi diplomasiya tsakanin jakadu da jakadu, tsakanin gwamnati da gwamnati a mataki na gwamnatin tarayya da gwamnatin tarayya. To duk wani tunani da wani ɗaya daga cikin gwamnonin nan zai yi cewa wani abu mai kama da irin wancan ɗin da ba a yi ba za su iya kulla shi, to anan bata lokacin yake. Wannan yana ɗaya daga cikin abu shi yasa nake faɗa na ce duk lokacin da za ka yi abu, ai ko mota ce yanzu idan aka ce latest sabuwar shiga ce aka saka ta a tasha za ta zama motar haya.
Akwai abin da ake takawa a shiga, akwai yadda ake buɗe ta, akwai yadda ake kulle ta. Kawai ka zo mota nan na tsaye.
Mata hawan kawara.
Eh, kai mata da ɗan buhunka a jikinka, kaya ka riƙe a kasan ka faɗa ka kawai ba ba ka zo mota, maimakon ta buɗe, kana saka hannunka sai ta riƙe hannun, rabi yana ciki, rabi yana waje, sai dai aji mutum yana ihu. To wannan duk abin da aka yi shi akan kwarewa da sani. Diplomasiya wata institution ce mai zaman kanta. Saboda haka duk abubuwan da za a zo a tattauna, kuma rashin zaman lafiya da kwanciyar hankalin nan, da taro ne aka kira a cikin gida da jami'an gwamnatin tarayya da gwamnonin nan da wakilan gwamnatin tarayya, a kira jami'an Amurka ɗin da aka ce da masana, a kirawo ƙwararru daga hukumomin bincike daban-daban da suke Amurka ɗin da scholars iri-iri waɗanda aka san sun ƙware akan yanayin harkar tsaro, a zo a zauna da su, ga manufofinmu, ga tsare-tsarenmu, ga abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya. A kuma nuna wa gwamnatin Amurka ta hanyar jakadanta cewa idan fa ba su suka ba da goyon baya a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, matukar za su yi dealing da gwamnati ta wani hannu, sannan kuma waɗansu 'yan tsiraru daga wani gefen a riƙa kallon su a matsayin freedom fighters ne waɗanda suke neman 'yancinsu ta wasu hanyoyi daban-daban wanda sun saba da ka'idojin wayewa ta duniya. To fa kaga gwaraman nan ba a gama haɗa ta nan, ana ƙoƙarin kashe wuta, kamar tufka ce kake yi DJ, daga bayan tufkar kuma ta baya tana kwanciya. To duk abin da ba a ɗauko shi a cikin tsarin ba, in ya zo, in dai ba ka'idojin aka bi ba, in dai ba matakan aka bi ba, duk yanda za a kai a komo ƙarshe shi ma taron Washington ɗin sai ya zama irin taron shangawa irin wanda ƙasashen Larabawa.
Wasu sai suke tsokaci kamar yadda ka somo a bayaninka na farko na cewar to ai su waɗannan gwamnoni ai da ma sun tsaya sun yi tsaye a cikin tunani da magani a gonar yaro. Da wancan tafiya balaguran da aka yi takakkiya aka tafi har Washington DC. Kuma babu abin da za su zo su bugi ƙirji su nuna wa mutanen jihohinsu cewa abin da muka samu,
ga nasarar, ga ribar
da muka samu. Watakila da ma an tsaya an yi tuntuɓa yamo yamo a cikin gida. Ka san ni, na san ka, na san ƙwarewarka, na ka san capacity ina, da tuntuɓa tsakanin hukumomi na tsaro na cikin gida su zauna da su shugabannin tsaro, to ga jihohinmu, ga halin da menene ku za ku iya yi mana daga ɓangaren tarayya, mu kuma menene za mu taimaka muku da shi a ɓangaren jihohi, mu cimma matsaya ɗaya.
ga matsalolinmu, a haɗa Kwarai da gaske. Kuma da wannan aka kuma sannan da taron wanda aka yi peace summit ɗin nan a ce a Kaduna aka yi shi, ko a wani guri, ko a wata jiha a cikin jihohin nan na arewa da ake da su, a zauna a tattauna, a fito da kuduri abubuwa da suke faruwa irin wannan. Kin san mun taɓa tattauna maganganun da tsohon gwamnan jihar Zamfara Matawallen Maradun ya taɓa yi, wanda yake cewa akwai mutanen da in ya faɗe su da yake zargin suna da hannu a wato tsawalar.
To ai ba shi wannan.
Tsaya in kai ga gaci.
To na tsaya a zaune ma nake.
Lokacin da gwamnan nan yi wannan magana, babu wani gwamna daga cikin arewacin Najeriya da ya kalubalance shi ya ce fito ka gaya mana ko su wane ne.
Akwai wanda a cikin su yanzu idan zamanin su Matawalle ya kau, akwai wanda a cikin su yanzu ya kalli matsalar da take damun jihar sa ice bari shi gaba gadin yin tonan silili ito na cikin fate kowa iji yadda za
Babu wanda ya to kin ku in ku a haka din za a tafi, a yanayin da za a tafi kawai ba wanda zai iya fitowa ya faɗi gaskiyar lamari ko da ya santa, to da bankwalo za a dinga yi. Haka tafiyar ta za ta yi, tafiyar kaguwa ce a jirgi. Amma in dai za a fito a tsaya a ga menene wanda abin da yake cin mutuwa ke magana nan da ake gabaki ɗayanta, in duk kowane gwamna a cikin arewa zai takatar da aiwatar da wani ayyukan raya ƙasa ya fuskanci security zalla, issues ɗin tsaro, wallahi idan aka samar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin al'ummar arewa din, to duk wani abu da baka yi ba a jihar ka, in dai an san rawar da ta taka. Yanzu idan kika dubi gwamnan jihar Borno, Umar Babagana Umara Zulum, ai tsawar yayi a cikin idanu, duk da matsalar Boko Haram da Borno take fuskanta, sai da ayyukan raya ƙasa kuma ya ba da gudunmuwa ta fannin tabbatar da zaman lafiya. Yanzu idan kika je cikin Borno, idan ba baki labari akai ba, ba za ki taɓa cewa an taɓa samun irin wannan matsalar ba, har ki gama zaman ki, har ki je ki dawo. In duk gwamnan da yake yankin, musamman arewa maso yamma, arewa din ma, North West, gwamnonin nan guda bakwai da suka hada da Kano da Kaduna da Zamfara da Jigawa da Sokoto da Katsina da Kebbi, in su kadai za su zo su zauna su ce kai Mu dai mun sani babu amfanin baɗi bare, ina amfaninta? Babu. Dan ka kai da baɗi ba bare, mai amfaninta? Mu zo kai duk kuɗin da muke karɓa, mu tsaya mu kalli menene matsalolin da suka shafe mu. Babu wani business da muke da shi da ya tsaya mana a gaban mu shine mu tabbatar da an kauda insecurity din da ake faruwa a arewa maso yamma. In ma duk mutumin ka da wanda zai kalubalance ka ba kai aiki ba, in ka ce akwai aikin da ya wuce zaman lafiya da kwanciyar hankali, a waye gari duk titunan nan namu da ake bi, manyan titunan nan, an daina jin tsoro, a je a dawo, a kai a komo, a dawo a koma, ba a samu matsalar wani yanayi da waɗansu al'umma. Yau a ce ba a yi garkuwa da waɗansu mutane ko an yi garkuwa da family guda da 'ya'ya da miji da matansa. A waye gari duk irin maganar in mota kama ta lalace a tsakiyar dajin Zamfara, za ka iya fito da darduma ka kwanta har a gyara maka. To duk wanda ka kawo wannan hujja ka ce ba tsaro muka baku ba ko ka samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ai Khadija, da ka zama sarki cikin kangi gara ka zamanto talaka cikin yanci. Yau a ce an baka sarauta amma ka shiga gida ba za ka fito ba sai a gawarka. To wannan sarauta ya za ka ji daɗin ta? Ka zama sarki cikin kangi, amma gara a ce ka zama talaka cikin yanci, ka fito duk inda za ka je ka je. Saboda haka matsala ce wadda yake ya kamata internal problem, matsala cikin gida ne. Ba wai ga inda matsalar ka take ba ka ruga ka hau jirgi ya jetting out ka tafi Washington kana laliban allura a inda ba. Kamar mutum ne ya yadda allurarsa misali a kogin Thomas na kan hanyar Dambatta, in an je yasa ana lalibi a ina ake tsammanin za a same ta? A ruwan Thomas ɗin. Sai aka ganka ka tafi can Black Sea na Ukraine ko Atlantic Ocean ko Pacific Ocean kana neman abin da ya fada a nan wajen Dambatta. Ai kaga aikin ja ne dije.
Allah kyauta. Mita 93.1 zangon FM Arewa Radio masu sauraro, a lokaci yayi da zamu kasance tare da ku a tsarinmu na faɗin ra'ayi. Layinmu na waya 02064460956 da kuma 02064460957 da 02064460958 sai 02064460959. Waɗannan su ne layukan da za a iya samun mu a kai. Za kuma ku iya aiko da sakonninku a dandalinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 da kuma dandalinmu na WhatsApp line 09087126715. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da Baba Bash, barka da rana, barkan ku da aiki.
Ya barka dai, wa ke kan layi da kuma tambaya?
Alhamdulillah, kai tsaye kuna magana da Alasan Tela daga karamar hukumar da ɗan ƙungiyar muryar matasan Rano. Na'am, alhamdulillah, Anti Khadija, mun ji abubuwan da kuke tattaunawa. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, Allah ya kara basira, Allah ya jagora duka al'amuran ku.
Amin.
Masha Allah, da fata an dawo hutun ƙarshen mako lafiya.
To lafiya lau, muna godiya.
Muna ci gaba da kwasa ilimi.
To madalla, muna godiya. Ya ce Assalamu alaikum Baba Bashi da Khadija, kai tsaye na tare da ku daga nan Misrata. Daga nan Misrata, Libya kenan. Ya ce zalunci shugabanninmu ne shine silar shigar Najeriya wannan matsalar. Iya wutar lantarki in ta wuce Najeriya, mu matasa za mu samu aiki 100%. Ya ce amma kash, ya ɗora hannu aka.
To ai DJ idan ya ɗora hannu aka ya kwala ihun wayo Allah shi, ban ga laifin shi ba. Saboda dai idan kika riga kika duba batun da ya kawo na dalilin rashin makamashi kadai, batu ne da ya ci mana lokaci a wasu daga cikin shirye-shiryen wannan gidan rediyo, inda muka ce yau mu kalli ɓangaren makamashi kadai, masana'antu nawa suka rufe, aka rufe. Ko masana'antun nan lokacin da aka rufe su akwai dubban dubatan al'umma da suke cin abinci. Ko a kanan nan a shekarun baya da aka yi sabe, aka yi bincike wanda jaridun Najeriya suka buga, an rufe masana'antu tsakanin Challawa da Bompai da Sharaɗa sun kai fiye da 600. Kuma kullum tambayar da nake, ina wanda suke cin abinci a gurin nan?
Ko an maye gurbin su da wani?
Ko an maye gurbin su da wani? Suna kasuwar neman aiki, suna labor market. Sannan kuma menene makomar abu? Ko shi matsalolin tsaro da kwace-kwacen nan da ake, ai ba sa rasa alaka da rashin aikin yi da fatara da yunwa da wasu daga cikin matasan da suka samu kansu.
Da waɗanda kuma ba su da zuciyar neman na kan nasu, dama a cikin jinin su banza ɗin suke nema su samu. To saboda haka in aka tsaya aka duba ɓangaren makamashi kaɗai, in aka developing ɗinsa, in aka haɓaka shi, aka inganta ɓangaren makamashi, masana'antu da suka rufe za su dawo cikin hayyacinsu, waɗanda suka rasa aiki za su iya dawowa su samu aiki, wanda ma ba su taɓa samu ba za su samu. To wannan zai iya rage yawaitar zaman banzan da zai iya haifar da tunanin aikata ba daidai ba. Na'am.
Abdulmajid Lawal Aisami ke cewa anya gwamnoninmu na arewacin Najeriya wanda suka kai ziyarar aiki ƙasar Amurka kan magance matsalar tsaro suna bin kundin tsarin mulkin ƙasa Najeriya? An ce Najeriya babu kuɗi, amma suna kashe kuɗaɗe masu yawan gaske wajen tafiyar da suka yi zuwa Amurka.
A to babu kuɗi wannan gani da ni da kai ne, mutum da bamu da kwandala a hannunmu, mu ne bamu da kuɗi. Ai Allah ji kamar gayi Garba Supa Tandara. Kin san yana cewa ana faɗi ana babu kuɗi gari. Ai wanda bai da su shine wanda baka da su, kai ne baka da su. To saboda haka ire-iren irin waɗannan abubuwa kamar maganar shugabanci da wancan yi. Yanzu idan kika duba irin asarar da Najeriya ta yi, ta tamka ga corruption, ga almundahana, cin hanci, rashawa, ga waɗansu 'yan tsirarin mutane da a yatsun hannunki za su iya ƙirga su, amma su ne suka sabata Najeriya. Ai Najeriya yadda take da arziki, da yadda muke da arziki, an alkinta arzikin ba dan tunanin wasu su arzita kansu da abin da ba nasu ba, da yanzu level na ci gaban mu ai da yawa. Ko manyan ƙasashen Asian Tigers ɗin da muke bada misali da suka taso, waɗanda a da sanda muna kai da kai da su ba su da abin da muka mallaka, amma an waye gari yau ci gaban mu tsakanin mu da su kamar sama da ƙasa ne. To inda akwai irin waɗannan tsarin da aka biyo na alkinta dukiyar ƙasa, gaskiya da riƙon amana da toshe ƙofar da wani ba zai samu dama ya sama da faɗi da kuɗaɗen al'umma ba, da yanzu level na ci gaban da muke da shi ya shallake duk tunanin ɗan adam.
Ya ce mu a Najeriya ba mu da masana tsaro da za su ba wa gwamnonin shawara ne a kan abin da idame mu.
A to ai na faɗa a cikin wannan shiri mu ko muke
kuma taron Washington ɗin zai ba da wata mafita?
To ko bibiye mu bane ba a farkon shirin, ina ganin Twitter shirin mu na dare.
To da alama
dai ko in za mu maimaita ai duk mu ba shi ansa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To kai tsaye kuna magana da Ahmad Tijjani da ke garin Sunabu. To babu shakka mun ji shiri, kuma dai sai dai mu addu'a fatan Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasar Najeriya. Wannan hali da muke ciki Allah ya fidda mu. Fatan alkhairi a gare ku.
To muna godiya. Assalamu alaikum. Akwai wannan da ya ce Bakir Ibrahim MBS wai to wannan shawara yake bayarwa na yadda za a faɗaɗa shi wannan shiri na fashin baki. To muna godiya, za mu duba kuma insha Allah. Na fi Lami gama shi ma ya aiko da fatan alkhairi, to muna godiya. Sai Tasiri Lawal Yan Goro da yake cewa wai yaushe shugabannin arewa hankalinsu zai dawo jikinsu? Don Allah a saka arewa a addu'a.
To shikenan sai mu ta addu'a din. Kuma yaushe zai dawo jikinsu? Su za su ji a jikin nasu, su za su fi shugabannin arewa da ya ce tambayar tasu ce.
su fa
Mu yan sa idanu ne muka abin da zai biyo ba.
Gaisuwa ga Tarsul da Baba Bash. A yanayin yadda ƙasashen duniya suke kin abin da Amurka take yi, wai za a iya kai ga wani lokaci da zai zo a yi wa Amurka tawaye?
To ai ita duniya kowane irin zamani da yadda yake zuwa, kuma an ga alkarya iri-iri da malukiya wadda ta faru kafin gabanin Amurka ɗin kanta, kuma suka zo suka yi rawar gani, suka yi sharafi, suka faɗi. Paul Kennedy, British historian economist, ya gaya mana cewa yadda manyan ƙasashe suka samu ɗaukaka to su rubuta ranar faɗuwarsu. To kin ga da wannan kaɗai idan muka kalla sai mu jira, ko da ba zamaninmu ba, zamanin jika da jikoki, jikokin da za su bayyana sa iya zama shaida tarihi.
Ko da kashinmu ya yi fari.
Ko da kashinmu ya yi fari, subhanallah, subhanallah.
Kai mana kyakkyawan ƙarshe. To bari mu je kai tsaye. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ba sa gidan ne?
Ina ga dai ba kowa. Assalamu alaikum. To yaya ne ko zafi ya
Ya sa kowa yana daka.
Assalamu alaikum.
To bari mu mai da hankali ga rubutaccen sako tun da layin yayi nauyi. Wani ya ce, assalamu alaikum, wa irin waɗannan ya ce, assalamu alaikum, la'akari da irin wannan mummunan zaluncin da rashin tausayawa da Isra'ila take wa Falasɗinawa da karkashe kimanin rayukan dattawa da ƙananan yara maza da mata fiye da 34,000, gashi kuma duk da haka tana samun goyon bayan Amurka. Ganin Majalisar Ɗinkin Duniya ta kasa kaɗaɓus, anya kuwa a kotun ICC ta iya kulla wani abin arziki akan haka? Kuma a nan gaba menene makomar Falasɗinu? Allah ya kiyaye. Hamisu Abdullahi.
Da abin da yake faɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya da kotun ICJ ko ICC duk barayin uwar tsintau ne.
Eh?
Barayin uwar tsintau ne, duk tafiyar su da. Babu wani abu da ya bambanta su, kar ka ɗauka akwai wani bambanci a tsakaninsu, duk kuma dodo ɗaya suke wa tsafi.
Ya ce wai yaya Dije.
Ke ɗin?
To naji yaya Dije, sannunku da ƙoƙari da Baba Bash. To muna godiya. Wannan ice, barkanku da rana. Najeriya ba za ta gyaru ba har sai, ya ce na farko talaka ya yarda Allah ne kawai gatansa, na biyu a gyara salon zaɓe a Najeriya. Ya ce sunansa Injiniya Buhari Ahmed Gumel.
Kuma Buhari Ahmed Gumel, bayan wannan ɗin mu kanmu 'yan Najeriya, idan kika riga duba mu kanmu akan mu talakawa al'ummar mu, in ka aje shugabanni, kullum mukan kalli shugabanni saboda su ne alhakin mai ke kansu, dole ka kalle su, amma mu ma abokan gabar kanmu ne. Dalili ko ba mu ba ma san kanmu. Yanzu dubu matsalolin nan nan da ake artificial ƙirƙira akai, ba ma taimakon kanmu da kanmu, kuma kowa abin da ya ga dama yake. To duk inda aka ce tsari an sauka daga shi, kowa abin da ya ga dama yake don biyan bukatarsa, to ya fuskanci tsawon lokacin da yake ganin zai samu ƙarshen matsalar da ke gabansa. Muje.
To ya ce, assalamu alaikum, wai shin kuwa ba su gwamnonin nan kuwa sun sami mafita da suka je Amurka? Idan ba wata mafita, to me amfanin tafiyar ta fuskar diplomasiya?
To kada mu katse musu hanzari.
Nasir Garba Bakin Ruwa.
Eh, Nasir Garba Bakin Ruwa, ba za mu katse musu hanzari ba, mu bari in sun dawo mu ji guzurin da suka zo mana da shi na goron albishar ɗin tafiyar da suka yi. Alabashi mu sai mu tsaya mu kalla mu ta za da tsifa, mu ga ina manufar da muriyar take, sannan mu yanke hukunci. Mai musu uzuri zuwa kankanin lokaci. Na'am.
To, saboda yanayi na lokaci nan za mu ja labulen shirin, amma kafin mu sallama akwai saƙon ta'aziyya ga al'ummar karamar hukumar Minjibir da jihar Kano baki ɗaya na rasuwar Garkuwar Minjibir.
Garkuwar Minjibir. Malam Umar, tsohon shugaban ma'aikata na Kano ko?
Da kuma a tsohon shugaban karamar hukumar Sabo Dan Tata.
Sabo Dan Tata. To Ubangiji Allah ji kansu. Kuma na ga saƙon Salisu Audu daga garin Katsayel ta karamar hukumar Sandamu ta jihar Katsina, da shi da ɗan uwansa abokinsa Malam Dalha Habu, saboda sun ba mu tabbacin cewa shirin mu tattauna baya wuce su, da na safan da na daren da muke maimaita. Akwai kuma saƙon Aminu Malam na gidan Hajiya na ni abokin Bahar Ado Ashana, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai Khadija Suleiman Dutse, wadda ita ma tana sauraron mu a daidai wannan lokacin. Akwai Alhaji Aminu Rijiyar Lemo, shi ma mabiyin wannan shiri ne. A yando na ga saƙon babanmu Alhaji Hamisu Maina da 'yan majalisar su na gindin tsamiya a bakin tashar 'yan duna, suna nan su ma inuwa a kwankwance, zafin ya sa sun yi haƙuri sun zauna, amma suna jin shirin mu tattauna.
Haka fa zaka ga mutane ana ta jika jiki kamar rama.
Kamar rama ko?
Kamar rama, ana ta yafa ruwa.
Eh ƙwarai, to ai zafi ne DJ.
A kurɓi ruwa, a yafa ruwa.
Eh ƙwarai da gaske. Eh, akwai kuma saƙon mai kujerar dindindin guda biyu, Jamila Ado Ashana da Amina 'yan kama. Na ga kuma saƙon Binta Ado Ashana da mutanen gidansu Sajiya ta Gulu da sauransu, da Sajiya Baturiya da Sajiya Rakiya da Sajiya ta Baba. Muna godiya ƙwarai da gaske, sai an ji mu a cikin shirinmu na gobe Talata idan mai duka ya kai mu. Da wannan ni ba shi nake cewa bisala.
To masu sauraro, sai a tara da mu idan Allah kai mu goban. Akwai sakonnin fatan alkhairi jim ba za su karantu ba, amma muna godiya ƙwarai ƙwarai Kabir Musa Abdullahi da sauransu da sauransu da dama. Kaga ma ina karanta wasu na faɗuwa. Muna godiya masu sauraron mu na kusa da na nesa.
Kuma akwai sakonki.
To ni din ku?
Eh, akwai Dr. Kabiru Dukawa.
To.
Wanda ya ce a gaida ki, kuma shi kin san shi ma Kabiru masani ne akan Diplomasiya da dangantakar ƙasa da ƙasa ya ce a gaida ta Rasulu, kuma yana yabawa da irin yadda ake gudanar da wannan shirya, inda ya ce duk wasu abubuwa da ake kafa hujja da su bisa kauce daga kundin tsarin diplomasiya da dangantakar ƙasa da ƙasa.
Masha Allah. To muna godiya. Allah ya bar zumunci kuma ya sa a daɗe ana taɓawa. Masu sauraro, sai a tara da mu idan Allah kai mu gobe Talata a cikin shirin na biya mako. Madadin Babu Bash yan Bash ta Rasul mai yarbatta Khadija Abdullahi ya nake mana fatan alkhairi. Ƙarfe 2 muna nan.